17, 18, 19, 20, da 1, da 2, da 3, da 4, da 5.
Da yake bayani a yayin taro da magoya bayan jam'iyyar a mazaɓar Rijiya Majigiri da ke a cikin yankin ƙaramar hukumar Mashin jihar, shugaban jam'iyyar na jihar Salisu Majigiri ya ce zaɓen da za a gudanar zai zama matakin farko na ƙoƙarin canza canji domin ɗarewa kan kujerar mulki a zaɓe mai zuwa da jam'iyyar take yi.
An tsaya an haɗa kai, an samu fahimta a shugabanci, babu jayayya, babu takara tsakanin wani da wani. To muna ma Allah godiya. Kuma wannan zaɓe na yau, Allah ya sa shi ne sanadin dawowar mulkin jam'iyyar PDP.
Majigiri ya kuma ƙara da cewa jam'iyyarsu idan ta koma kan karagar mulkin jihar da ƙasa baki ɗaya, za ta yi ƙoƙari wajen ganin ta samarwa al'umma ababen more rayuwa.
Maganar ilimin yara, a maido gwamnatin da za ta ɗauke musu. Maganar taki, a samu sauƙin taki. Maganar tsaro, a samu kyakkyawan tsaro. Maganar walwala ta abinci ma kawai, wannan lokaci mun san halin da ake ciki.
Haka zalika, shugaban jam'iyyar ya buƙaci magoya bayan jam'iyyar da su ƙara ba su goyon baya domin ganin an samu nasarar gudanar da zaɓen shugabannin jam'iyyar a matakai daban-daban ba tare da cikas ba. Chika Nwozuzu na ɗaya daga cikin masu sa ido a kan zaɓen, kuma wanda aka turo su jihar daga shelkwatar jam'iyyar PDP da ke Abuja, ya yi ƙarin haske kan yadda ya ga ana gudanar da zaɓen.
Don't do wuru-wuru in PDP. We see it one by one. One man, one vote. We are seeing it.
Wasu daga cikin gaggan jam'iyyar PDP jihar da suka samu kaɗa ƙuri'unsu sun haɗa da tsohon gwamnan jihar Ibrahim Shema da tsohon ɗan takarar gwamna na jam'iyyar a zaɓen shekarar 2019 da ta gabata Lado Ɗanmarke da dai sauransu. Zaben wanda ya gudana a dukkan mazaɓu 361 da ke a faɗin jihar, an gudanar da shi ne a cikin lumana ba tare da wata matsala ko hayaniya ba. Salim Ashir Mahuta, Jakadiya TV.